My lord! Conjunction, my lord! Kada fa ku manta, ni ne Barista Tandu daga Chambers. Kuma kar ku manta cewa daga lokacin da aka kafa Chambers shekara 215 ta wuce zuwa yanzu, mun yi shari'a guda 23,212. Kuma da izinin Allah da yardar Ubangiji, Chambers, kafin in zo zuwa na ni kaina, mun yi winning shari'a guda biyu daga cikin 6,000 da abubuwan da na lissafa muku. Haka kai. Ballantana wannan ƙaramar shari'ar da ko ban zo ba na turo littafin nan zai yanke hukunci, a yanke hukunci akan wannan shari'ar. Kai wannan ƙaramin case ne. Ya kamata dattijo ka iya bakinka. Wannan dattijon ya kamata a ce ka kira yaron nan gida.
Ka ce conjunction, na ce interjection. Interjection, my lord. Money interjection. Chambers. Ko oh, Chambers ne. Ba ruwa de. Emi ya fito da ka agbolongbe da Chambers. Agbolongbe Chambers. Sankara goma siyaku. Ino in shari'a ba wanda ya samu da ya buga da ni kasa. Saboda haka wannan introduction. Nan ka daidai. Barrister, lawyer, son, academic, Nigeria PLC, Chambers nene Baba Remota. Sai kare wannan, dan ciso baba wannan. Ga shi ka go shi da yana sama, tsakanin shi da lahira saura rabi kilomita. Ba saka gito sai nasi, don ka daidai. Nuna.
Kai, da Ogbomoso, kai, Barrister Tandu. Ba tasiri na kawo ma nan. Eh? Kowanne da ya zo na ba da she we ki shari'a nawa, ki losing nawa. Eh? To ba shi ne ya kawo ma nan. Ki faɗi abun da ya kawo, ko ba zai ki yi ba. Da wanda ya kawo kara, da wanda ina kara, duka zan kure ki a nan.
My lord, Allah baka haƙuri. Za mu yi bayani one by one yanzu.
Ƙarya ne, ba one by one sai ɗaya da ɗaya ne.
Za mu shiga cikin shari'a domin mu tsorata masu kawo ƙara don mu razana su har su bar ƙara ba kan gaskiya ba.
Objection, my lord. Ɗaya da ɗaya sa yi.
Barrister Tandu, kin ji abun da ana karan customer naki da shi? Ko kina da abun da zaki kare da shi?
Yes, my lord. Mu ko ke da abin faɗi. Wannan ƙara Allah tuba ba tube. Yo, ai. Kai. Sai da ce ma a ɗauko wancan shi gudan babban littafin sai da wulbaro. Ai bai zuwa na haka nan shi kaɗai. A'a, ai wancan na tuna na kai shi wurin mai ƙosai shi wancan shafin. Eh, ɗan ƙoƙarin wanda Allah aro ne.
Ban sa kawai. Ka sai saka so bai saki kwashe nan ka ba, bai sai baka aro ba.
Objection, wannan baƙin ciki ne. Kuma wallahi ko kai waɗannan ma na sa su a hamata na rirriƙe, ba ma zan yi jawabi da akansu ba. My lord, mun san cewa an kawo mu ƙara saboda shi wannan dattijo ya haifi wannan. Mun tabbatar shi wannan ya gabatar da ce mana ya haife shi.
Eh.
To amma abin da muke so mai shari'a ya duba, haihuwar mutum ba shi ba ne tilasta mutum sai mutum ya ga damar abin da zai yi ma mutum shine zai yi ma mutum. Saboda haka ya zama wajibi dan ka haihi mutum ka ɗan saurara mashi, domin yanzu ba kai kaɗai ke da wannan bawan Allah ba, gashi zanne. Kusan consequential ɗinsu gaba ɗaya su suke da shi, saboda yanzu a matsayin shi na ɗan majalisa na jiha ya zama wajibi fiye da mutum 5,000 suna ƙarƙashin shi. To ba zai ta'allaka kanka ba. Tunda ya yi alkawarin cewa duk bayan wata 2 yakan turo buhun masara, ko yana kawo ko bai kawo, wala ba sa. Saboda haka wannan wanda nake wakilta ya zama wajibi yanda aka tozarta shi gaban jama'a, aka kawo shi nan ba tare da ya hau mota an mai jiniya ba, salin alin aka shigo da shi wurin nan, wannan ma tozartarwa ce. Ina so kotu ta yi amfani da wannan dama ta wurin sallamar wannan bawan Allah cikin gaggawa da ba mu kuɗin da za mu tafi mu hau bus na motaka.
Tana wurin bakanike.
Tana wurin bakanike.
Conjunction, conjunction, my lord. Conjunction. Me yasa biya ka?
Kuɗin bus. Ko mu hawa saba mu koma.
Conjunction.
My Lord, ko ana yi magana kuɗi ne wanda wannan saka biya, ba mu ne saka biya. Saboda menene? Idan kana maganan claim damage, akwai kuɗi rago lokacin da maman shi a yi kashin shi an siya an biya shi. Akwai kuɗi makaranta an ba shi makaranta. Akwai kuɗi abinci an ba shi kuɗi abinci. Akwai kuɗi riga an baka kuɗi riga, kuɗi wando an baka kuɗi wando, har kuɗin dan sanda ba wanda ba ba shi ba. My Lord, dole wannan da ka gani sai ya biya kuɗi wannan. Idan, my Lord, an tara kuɗi duka wannan, a je a tambayi Unity Bank nawa ne gaba ɗaya, eh? Nawa ne gaba ɗaya saka biya wannan? Shekara nawa tun kana yaro har ka girma, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi university, ka samu honorable. Gashi a matsayinka na honorable, nawa ne babanka ya kashe wannan ɗan cizo? Gashi wannan bawan Allah ba ka ji tausayin shi, tsakanin shi da mutuwa saura rabi kilomita, ba za ka tausaya shi da shi ba, ba za ka ji tausayi da shi ba.
Objection, objection, objection. Kana hararar shi, kana tura tashi, kuma kayi zufa kana sa mashi miyau a matsayin shi na honorable. Ai ranka ya daɗe, abin da barista Baban Ramata yake faɗi, ai wannan shi aka ce ma wrong address, wrong calculation, wrong calculation, wrong lissafi. Saboda shi kanshi ya ce bai sani ba, sai an je Unity Bank an lissafo. Lokacin da aka haife shi Unity Bank na wurin? He's not around. Go and ask. Go and ask. He's not around. Kuma ya zama wajibi duk mahaifin da ya durƙusa suka samu ɗa tsakanin shi da mahaifiyar yaro, ya zama wajibi su feeding ko su ciyar da yaro ko su mai duk abin da ya kamata a matsayinsu na iyayen ɗa.
Objection, my Lord. Ka ce pé wajibi ne baba sai ka ba yaro ka abinci?
Dole ne.
Wajibi ne baba sai ka ba yaro ka abinci?
Yes.
Haka ne ka tabbatar?
Yes.
My Lord, wanda wajibi ne baba saka ba yaro ka abinci, haka ma wajibi ne yaro ya girma kuma ka taimaki babanka.
Kai, Barista Dan Ogbomoso, Barista Tandu, ki saurare da kyau. Kotu ta yi la'akari da bayani wanda Dan Ogbomoso ya bayar a nan. Bangaren Unity Bank, sashi na account, baka a ciki, a sakin layi na 1048, ƙarƙashin yanki na 26. Kotu ta gamsu da jawabi. Kuma a cikin wannan baka, idan ka duba akwai tsakiya wani abu dan sunguri na nan kaɗan, ina ce shawuriya ne ko mene ne ko mene.
Duk ɗaya ne.
Yallaɓai, zan je in kama ruwa.
Shut up.
Eh?
Kai, zan nasa da ke a nan guri.
To.
Ki mai da hankalinki. Wannan kotu ba ina wasa da ke ne. To a ƙarƙashin wannan sashi, da uwanki da ubanki, ya kamata ki yi biya-biya da shi.
Eh?
Ko babu da komi, ya ci da ke, ya sha da ke, akwai hana ku bacci wanda yana da daɗi da dare. Idan ubanki ya ji kina yi kuka waran, ba zai yi bacci mai kyau. Haka uwarki ko ya ji, ba zai bacci da kyau. Saboda haka, kotu ta yi zagaya ta duba duka wannan abu. Saboda haka a ƙarƙashin kashi na 300, sashi na 45, sakin layi na 18, baka a cikin kusa, ni Alkali Obinna. Na sa wuka na yanka da wannan hukunci. Honorable Dila. Banza sereke yofi kazami da ke sakere sashe sashe. Shegiya. Idonki ruku-ruku. Fuskanki hulu-hulu. Bende kina sakere. Kina sashe sashe. Dan tukurman buru uba shege. Katuwan banza, kin samu dola, kin samu kuɗi. Je ki she, je ki wulakanci iyayenki. To wannan kotu baki sa. Don haka wannan kotu ta yanke miki cewa zai ki siya ma wannan tsohuwa gida mai kyau wanda yake da sauran fili a ciki, wanda tsofo zai ki wataya ki jigiri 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 a ciki. Bayan haka, kowane ƙarshen shekara zai ki kawo naira 750,000 ki baiwa wannan tsofo, tare da duk bayan wata ɗaya a cikin na biyu zai ki zo ki gaishe shi. So wannan shine hukunci wanda na yanke, ko kin yanda ko baki yanda, a haka ne zan zo in Allah ya yarda.
Honorable.
Na'am.
Ai za ka taimaka min ne ka sallaman saboda Eh, saboda saura cikon kuɗi na naira 120,000.
Allah kadar salam za ku ci. To.
Yawwa.
To ai sai dai kai Allah isa ko kuma mu sake dawowa kotu.
Ita uwa ba abin wasa ba ce, shi yasa ni kai na haka ban ja. Amma an ba dan magana iyaye ba ne, ka kashe wani ka gani in ban riƙe wuta ba. Ya za a yanzu kuɗi na?
Kai Allah ya isa ko kuma mu sake dawowa kotu. Sauri. Zaɓi ɗaya.
Ban sittin kai ma ka rage asara.
Wallahi sai dai kai Allah isa ko kuma mu sake dawowa.
Court.
Baba, na manta mu gaisa ba, ina kwana? Ina kwana?
In ka je gida
ka gaishe.
Ai ni ma ina bayan.
Kana bayan To ai ya zo gidan tukuna.
Nonon uwa ai ba abin wasa ba ne.
Ya zo gidan tukuna. Ya zo gidan tukuna.
Eh, ayi biyayya. Ayi biyayya.
Yawa.